Arewa Zone Hausa TV, tashar al'umma. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Kada ka manta, in yau ne farkon zuwa ka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. A yau shirin namu na duniyar taurari na waye gwanin ka zai tattauna ne akan wayannan shahararrun mawaƙa kamar yadda kuka gani mun sa muku a screen, Hamisu Breaker da Sani Ahmad da kuma Isa Ayagi. To masoya Hamisu Breaker da masoya Sani Ahmad Dan Baiwa da masoya Isa Ayagi, kuna ina? Ku zo ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a jita kuma a ji daɗin ta har ma a yaba da ita. Kai dai kada ka manta, in yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV, ka danna mana subscribe, sannan ka danna like a wannan bidiyo, sannan kada ka manta ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa Hamisu Breaker da Sani Ahmad Dan Baiwa da kuma Isa Ayagi. Yanzu da farko zan fara shi waƙar ɗaya daga cikin wayannan mawaƙa domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin wayannan mawaƙa guda uku, Hamisu Breaker da Sani Ahmad da Isa Ayagi, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a jita kuma a ji daɗin ta har ma a yaba da ita. Don haka kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna like a wannan bidiyo. Yanzu da farko zan fara shi waƙar ɗaya daga cikin wayannan mawaƙa guda uku, Hamisu Breaker da Sani Ahmad da Isa Ayagi, domin ku ji yadda ta kasance, ku ji su da ɗaiɗai, ku ji ku ware mana tsakanin wayannan mawaƙa guda uku, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a jita kuma a ji daɗin ta har ma a yaba da ita. Yanzu haka za mu fara shiga waƙar Sani Ahmad Dan Baiwa domin ku ji yadda ta kasance a farko, domin ku ji yadda ta
A farko zan yi batun abin da yake caja mini ruhi, sannan in yi yabo gare ki a bar so zane sharhi. Ke na saka raina ba cire min ke wallahi.
Masoya Sani Ahmad Dan Baiwa, kun ji da waƙar Sani Ahmad Dan Baiwa ta kasance ta Baby. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa masu kuma nishaɗantarwa. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan ka rubuta mana comment da waye gwaninka, wane ne fi burge ka tsakanin wayannan mawaƙa guda uku, Hamisu Breaker da Sani Ahmad Dan Baiwa da Isa Ayagi. Sannan kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora. Yanzu bara mu shiga waƙar Hamisu Breaker domin ku je ta kasance ita ma, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Hamisu Breaker da Sani Ahmad da kuma Isa Ayagi, wane ne fiye wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗinta har ma a ba ita. Kai dai kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda uku. Don haka bara mu shiga waƙar Hamisu Breaker domin ita ma ku ji yadda ta kasance.
Bane ba yadda nake jin ki zuciyata bayan kaina bane ba, yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba, ki haƙuri ki ji sako na daga ke na.
Masoya Hamisu Breaker, kun ji waƙar Hamisu Breaker ta kasance ta Ban Gaji Ba. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna like a wannan bidiyo, sannan ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda uku, Hamisu Breaker da Sani Ahmad da Isa Ayagi. Yanzu a ƙarshe bara mu shiga waƙar Isa Ayagi domin ku ji ta kasance kuma ita ma ku ji. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Mun gode masoya Hamisu Breaker da masoya Sani Ahmad Dan Baiwa da masoya Isa Ayagi, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa masu kuma nishaɗantarwa. A nan muka gargare shirin namu da duniyar taurari na gwanin. Mun gode, bisalam.